Ya kamata al'ummar mu na Gusau ta ɗaya su gane cewa lallai Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya yi ayyukan da ya kamata a ce an koma zaɓen shi karo na biyu. Duk waɗannan ayyuka da na faɗi cewa Honorable Ibrahim Ibrahim ya yi, su zo su ce ba a yi guda ba ko su karyata kan guda, ni kuma zan ɗauke su in kai su har wurin wannan ayyukan da an kai, kuma su tabbatar da cewa mu Gusau ta ɗai wallahi sai dai mu ce alhamdulillah, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kuma mai girma gwamna, kayi hankali, kayi nazari da ka ɗauko yaronka ɗan amana ka, wanda ko don mi rintsi don mi wahala ba zai ci amana ka ba, kuma ba zai yi ƙoƙarin ganin bayan ka ba. Abu na gaba wanda kaga in an taɓa gehen hanyoyi, an ka taɓa gehen ilimi, an ka taɓa gehen makarantun ne na islamiyya, an ka dawo sai mutane su ce ai gehen welfare mi yayi. Mai da salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In ka je tarihin jihar Zamfara, kai ɗan jarida kake, ka bincika muna ka jiya tarihin jihar Zamfara, mun taɓa samun ɗan majalisa wanda ya program na welfare, ya raba mashin kwara kwara har kwara 15, ya raba keken ɗinki kwara 10, ya raba firij firij kwara 5, ya raba injimin niƙa kwara 5, ya raba kuɗi, tsabagen kuɗi naira miliyan 10. Wannan program an yi shi cikin shekara 2, wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal shi ya kaddamar da wannan shirin. Ne suka yi wani aiki ne sun ka gabata, wani motion ne suka kai, sannan kuma a ɗauko wangana na namu na ɗan majalisar mu na Gusau ta ɗai a bincika, a diba a gani, sai a zaga hwaihwai, za a gane cewa tabbas Honorable Ibrahim Ibrahim Goyab, in ana promotion ya kamata a ɗauke shi daga majalisar jiha ma a kai shi ta tarayya saboda cancanta ta yi. Mu muna da wannan yaƙini.
Muna godiya.
Na'am. Wanda sunana na ainihi shine Yazid Lawal Musa a Tudun Wada Gusau.
A Clever.
Na'am.
Wannan shine karon farko da ka taɓa ziyarta wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV.
Wannan gaskiya ne.
A da mu da masu kallon mu.
Na'am.
Za mu so mu san makasudin ka na ziyarta wannan gidan TV namu a wannan rana.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana na sanin makasudi na zuwa wannan gida naka mai albarka Mai Biredi. Kamar yadda aka sani, al'umma za su lura, kwanan baya gwamnatin tarayya ta sanar da cewa an fara da fom na takara, inda wasu daga cikin matasanmu, musamman yankin da nake a Gusau ta ɗai, suka je suka yi purchasing form, inda kuma ɗan majalisa ta mai wakilta ta, Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, saboda ayyukan da ya yi na ci gaban wannan yanki nashi da kuma irin muradi da ya kare ma mai girma gwamna da martabobin shi da ya riƙe, mai girma gwamna ya ga yiwuwar ɗaukar shi ya ba shi fom domin sake tsayawa takara. So ina ga al'umma za su ga abubuwa da yana ta faruwa, mutane na ganin kila Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai bai ma cancanci a bashi fom ba, ko kuma akasin haka. So mu mun zo mu tabbatar ma al'umma cewa tabbas Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya cancanci ya sake komawa wakilcin Gusau ɗai karo na biyu.
A kusan yawanci idan al'umma sun kace mutum ya fito takara, suna kyautata zato ne a kai ne. Idan kuma sun zaɓe shi ya yi wasu shekaru ko ya yi zango na farko, to za su nemi ya koma ko kuma su nemi su maye gurbi ne da wani shi. A yawanci idan suna neman ya maye gurbin su, ko in ce su maye gurbi ne, kila bai abin da ya dace ba. Idan kuma ana neman ya yi zango na biyu, a to ya yi abin da ya dace wanda ya cancanta, wanda al'umma sun gwada shi a sun haka ya kamata a ce a su ƙara zaɓi ne. A matsayin ka nan da ke neman ya dawo karo na biyu, me za ka nuna ma al'ummar a Gusau ta ɗaya wanda za su yadda da shi ya su aminta su tabbatar da cewa ya cancanci ya dawo ya ci gaba da jagoranci wannan yanki na Gusau ta ɗaya?
Ibiredi, ba na rawan hankalinka, akwai fannona da dama inda ake ganin wakili ya yi aiki kuma a tabbatar da ya yi aiki, domin wannan fanni duk wanda ya taba shi ta tabbata ya san abin da ya kai. Mu dawo fannin ilimi. A fannin ilimi, Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya fara daga mataki na ƙasa, ma'ana matakin firamare, inda ya biya wa ɗalibai 200, kwara 200 kuɗin makaranta, ya Shirin Mama Huriya ta ƙaddamar da wannan shirin, inda an ka ɗauki nauyin ɗalibai daga primary school kwara 200, jikunansu, littattafansu, biyan kuɗin makarantarsu na PTA da sauran abubuwa waɗanda ɗalibai ka buƙata. Honorable Ibrahim Ibrahim ya yi wannan. Abu na biyu, a wannan shirin wanda Mama Huriya ta ƙaddamar, aka zakulo yara waɗanda an less privilege kwara 300, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗai ya biya musu kuɗaɗen PTA waɗanda suna kawo na ƙasu da yawa. Mu da ka zuwa makarantun ne mun san abubuwan da ka faruwa, suna kawo na kasu da yawa wurin zuwan ɗalibai makaranta. Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai shi a mutum na farko a duk tarihin majalisar jiha wanda ya yi wannan fannin ilimi na matakin ƙananan yara. Fannin ilimi na gaba da secondary school, kowa ya shaida, kuma duk wanda ka saurare na ya san da wannan, cewa a makarantar Zakas Ibrahim, Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya yi tsaye na ganin cewa an yi upgrading, ma'ana an ɗaga matakin wannan makarantar daga ƙaramar kwaleji zuwa babbar kwaleji, inda Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai bancin ya kai motion a majalisa, ya yi tattaki daga nan jiha na Zamfara har zuwa jihar Kano domin tattaunawa da wasu makarantun ne waɗanda su ma suka yi upgrading makarantarsu daga matakin da zaka take yanzu zuwa matakin gaba, inda kuma Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya ci nasarar wannan aikin, wanda ko nan ɗaya an ka tsaya ya kamata al'ummar mu na Gusau ta ɗaya su gane cewa lallai Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai ya yi ayyukan da ya kamata a ce an koma zaɓen shi karo na biyu. Fannin ilimi ne kama magana. Kuma ya tsallaka wurin gyaran makarantun ne islamiyya. Akwai makaranta Minhajun Najat wanda ya yi haɗin gwiwa. Haɗin gwiwa, ai mutane suna da matsala, zaka je mutum ya ce ai ba honorable ya yi wannan ba. To ai da muna da 'yan majalisun, amma 'yan sun kai haɗin gwiwa sai dai su sa cikin ajihunsu. Amma Honorable Ibrahim Ibrahim bai haɗin gwiwa da NGKS an gyara wannan makaranta ta Minhajun Naja, wanda ɗaliban ciki har gobe suka yi karatu za su mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal addu'a na ya zaƙulo musu ɗan ɗansu matashi wanda ya san abun da yake yi, ba wanda idan an bashi kuɗin al'umma ba zai sa su cikin ajihun shi ya tahe shi. A Gusau ta ɗai muna alfahari da Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, ko don irin wa'in ga ayyuka wa'inda ya muna na ci gaba, domin ɗiya haɗiyan ɗiya za su isko wannan abun kuma su amfana, kuma su tabbatar da cewa lalle sun taɓa yin ɗan majalisa a shekara kaza zuwa ta kaza, wanda ba lusari ba. Fannin ilimi kenan. In an ka dawo fannin kiwon lafiya, duk jihar Zamfara, duk Najeriya, in ma na wannan duk Najeriya ba a taɓa ɗan majalisa wanda na dai jiha wanda don zai tsayawa takara al'ummar wani yanki sun ka kawo mishi gudunmuwa domin ya sefo mai bire da kasan wannan. Akwai wani yanki wanda Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai musu PH, Primary Health Care a hospital, inda wannan takara da zai tsaya sai da suka kawo mishi naira na gugan naira 200,000, domin sun ji daɗin wannan aikin da ya kai musu yankin su, wanda shi ma haɗin gwiwa ne da wata ma'aikata aka kai aka yi wannan aikin, kuma tabbas har yanzu suna nan suna cin gajiyar wannan shirin. Asibiti ce wadda ana kawo magani kyauta, ana zuwa ana kula da mutanen wannan yankin, suna jin daɗi. Suka kawo mai wannan gudunmuwa domin ya ƙara tsayawa takara, wanda ina da tabbacin duk Najeriya ba a yi haka nan ba. Abu na gaba, in ka koma ka ƙare fannin lahiya, sai ka dawo kuma fannin tituna. Mutane za su yi mamaki in ga yawa ga maganat, saboda abun da ya daɗe yana ci ma al'umma Tudun Wada tuwo a ƙwarya. Kowa ka bin hanyar 'yan Ɗoroyi wadda za ta yi da wadda ta tace daga Cocin Kwano ta yi 'Yan Ɗoroyi har ta hayi hayan Malam Sani ta yi Samaru. Kowa ya san cewa wannan hanyar tana daga cikin hanyar da taka kawo ma al'ummar mu yankin Tudun Wada matsaloli, wanda muna jin zahi, muna da na sani waya an kai ma muna ma da gwamnati. Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai shi an mutumin da ya ɗauki wannan motion ɗin, saboda mi yankin Tudun Wada yankin shi ne yankin da yake wakilta, ya kai shi majalisa, an ka zanna, mai girma gwamna, dan majalisa, speaker ya amince, majority na member suka amince, suka yadda da Honorable Ibrahim Ibrahim wannan korafin da ya kawo, suka yi supporting. Kuma yanzu haka magana da nika yi, wannan titin wanda ya tashi daga Cocin Kwano ya yi 'Yan Ɗoroyi ya koma Samaru, yanzu haka an kammala shi. Al'umma wannan yankin suna cin gajiyar wannan hanya, wadda shekara da shekaru an yi muna maganganun cewa wannan hanya ba ta taɓa gyaruwa saboda pipe ɗin fetur ya gita da sauran ƙaryayyaki waɗanda sauran shugabanni sun kamuna. Amma da jajircewa da irin ƙoƙari irin na Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai aka kai ƙarshen wannan matsalar. Yanzu wannan hanya ta zama hanya wadda in ka je Za ka tabbatar da cewa an yi titi mai inganci wanda kowa na iya wucewa, hanyar ruwa ta hita lahiya lau. Al'umma wannan yanke suna na suna ta sambarka, ana samun mai girma gwamna albarka. Sannan wani abu da al'umma ba su sani ba, ba wai wannan duk wannan wakilci da wannan ayyuka da Honorable Ibrahim Ibrahim ya yi wa cikin shekara 2 ne, cikin wa shekara 2 a gayi min yau. Ai in an ka lissafa ga ayyukan, wani sai ya ɗauka dan majalisar tarayya ne, a ɗan majalisar jiha kuma cikin shekara 2. In an ka zo fannin hanyoyi kenan, lokacin da yake Honorable Ibrahim Ibrahim ya yi zama a kwamiti kusan guda uku a majalisa. A da yana Committee on Environment, ya yi ƙoƙari na ganin cewa duk inda hanyoyin ruwa ka toshewa ya je da kai, ya aika saƙonni. Nan ban san iya adadin saƙonni waɗanda an ka bani ba na hannun tasu ga al'umma waɗanda sun gyara magudanan ruwansu, ko kuma ta toshe, ko kuma tana buƙatar bulo, a je a gyara. Wannan duk mutane ba su san an yi wannan ba, kuma ana yi, ana kan yi. Ko yanzu in akwai wasu wurare waɗanda adda wannan matsala, suna tuntuɓa, kuma muna kai koke, kuma ana zuwa a magance musu. Da yana chairman House on Environment kenan. To da kuma ya dawo chairman Housing on Water Resources, ya yi liaising da RUWASSA, wanda kowa ya san cewa ga wannan lokacin jihar Zamfara an yi gyaran borehole fiye da 100 wa'anda an ka samu solar system. Wa'annan borehole ɗin yanzu haka akwai su nan yankin mu wa'anda yake wakilta, ya kawo su an yi wa'annan lokacin da yana chairman House on Water Resources. Sannan kuma ya dawo ya tsaya Works. Lokacin da yana Works, kowa ya sani ya jajirce wurin ganin cewa duk wasu ayyuka da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal yake yi, ya bi su, ya bibiye su, tituna ne, asibitota ne, duk inda ake gyaran makarantun ne, ya je domin ya tabbatar da ingancin wannan aikin. So mutane kuma suna underrating, suna manci cewa dan majalisa kana son ka samu wanda zai riƙe maka amana, wanda zai zama dan amanaka, dan gani ka sheninka, wanda dai zai zama cin mutunci ko tozarci ga mai girma gwamna. Shi Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai bai kai shi wurin mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna ya san da wannan, kuma al'umma waɗanda suke kusa sun san da irin ƙoƙari da Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai yake yi kan irin waɗannan abubuwan a majalisa. So da ina son wa'ancan mutane na wancan ɓangaren da yaran su na ji ƙalubale, duk wa'annan ayyuka da na faɗi cewa Honorable Ibrahim Ibrahim ya yi, su zo su ce ba a yi guda ba ko su karyata kan guda. Ni kuma zan ɗauke su in kai su har wurin wannan ayyukan da an kai, kuma su tabbatar da cewa mu Gusau ta ɗai, wallahi sai dai mu ce alhamdulillah, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Kuma mai girma gwamna, ka yi hankali, ka yi nazari da ka ɗauko yaronka ɗan amanaka, wanda ko don mi rintsi don mi wahala ba zai ci amanaka ba, kuma ba zai yi ƙoƙarin ganin bayan ka ba. Abu na gaba wanda kaga in an taɓa gehen hanyoyi, an ka taɓa gehen ilimi, an ka taɓa gehen makarantun ne na islamiyya, an ka dawo sai mutane su ce ai gehen welfare mi yayi? Mai da salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
In ka je tarihin jihar Zamfara, kai ɗan jarida kake, ka bincika muna ka jiya tarihin jihar Zamfara, mun taɓa samun ɗan majalisa wanda ya program na welfare, ya raba mashin kwara kwara har kwara 15, ya raba keken ɗinki kwara 10, ya raba firij firij kwara 5, ya raba injimin niƙa kwara 5, ya raba kuɗi, tsabagen kuɗi naira miliyan 10. Wannan program an yi shi cikin shekara 2, wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal shi ya kaddamar da wannan shirin, kuma aka rabat ma na har da hilaye kwara, hilaye plot 50 by 50 haka ya raba su kwara 5 ga waɗanda sun kai wahala ta siyasa shi, domin ya nuna musu cewa shi dan halas ne, baya manci halacci. Waɗanda sun ga ci gajiyar wannan shirin suna nan, kuma al'ummar duniya sun gani, mutane sun yaba da irin wannan ƙoƙari na Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai a zauren majalisar jiha.
A duk da ka faɗa cewa ya yi abun a zo a gani, amma akwai matasa ire-irensa da dama wanda suka fito neman wannan kujera, wanda akalla yanzu kusan za mu ce a Zamfara babu wata kujera wadda an ka fito ana neman ta ido rufi kamar ta wannan dan majalisa, wanda kuma dukkansu suna ta'allaka, ko in ce mafi yawan suna ta'allaka neman ta da suka yi na kamar da suka faɗa cewa bai san darajar wannan kujera ba. Me za ka ce akan haka?
Alhamdulillah, na ji daɗin waga tambayar. Ai in kan lura, dukkanin waɗanda sun ka hito neman wannan kujerar, daga cikinsu wane ne bai taɓa tsayawa wani mataki ba na taimako, na wanda yake iya taimakon al'umma? Mi yayi?
Wani daga cikinsu ya jagoranci harkar matasa ta rubuce-rubuce. Wani daga cikinsu har zama ya yi kantoma na Gusau Local Government. Wani daga cikinsu akwai ƙungiyoyi da yake riƙe da su wa'inda ya samu damammaki, yau abokan shi ma wallahi ya yadda su. Ai bari ka ji, wa'annan mutanen sun hito ne saboda wani ƙashi, wani abu da a cikin rayuwarsu na ƙyashi, na jin zahin matashi dan uwansu yana ayyukan alherin da su ba su yi ba da sun ka samu damammaki. Ai daga cikinsu akwai wa'anda ci suka yi ma da ceto. Da yawa daga cikinsu akwai wanda ci suka yi da ceto. Kuma sannan mu mun san su, sun san mun san abun da suka yi, mun san abun da sun ka riƙe mukamai, da sun ka riƙe wasu damammaki, da sun ka samu damammaki. Mun san irin handama da babakirin da sun kai da dukiya al'umma. Mu ba mahaukata ba ne, ba za mu zura ido mu ga za a ci ma mai girma gwamna duk duniya mai shiru ba. Mun sani wasu daga cikin su turo su an kai don su zama ma mai girma gwamna ƙalubale a majalisa, wanda insha Allah Allah madaukin sarki ma ba zai bari ba, saboda Allah yana yin talala ga azalumi, amma in ya riƙa shi wallahi bai bari ya kuci. To mu mun san zaluncin da suka yi, kuma mun san abun da suke da kuduri in sun kai ga wannan matakin na cima mai girma gwamna zarahi da tozarta shi da kuma rashin bari ya yi ayyukan da ya ga dama. Mai bire da salamu alaikum. Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai yana, akwai wata rana ban mancewa, yana aikin hajji. Haka an ka kira shi majalisa ana so a yi sitting. Wallahi haka ya kacike wannan aikin ya zo don a yi wannan sitting din. Mai girma gwamna ya gabatar da ƙudurin aikin da ya kaso ya yi, majalisa ta sa hannu. Haka Honorable Ibrahim Ibrahim ya dawo majalisa kuma ya zanna an kai wannan sitting din. Daga cikin su a gayi man wanda abba iya ba miliyan 5 ya ci amana gwamna. Duk cikin waɗanda na hito takarar, babu wanda ya iya ba miliyan 10 ko miliyan 15 ko miliyan 20 baya kan cin amana gwamna. Wallahi an ka bashi su yana cin su. Amma shi mai girma gwamna ya san abin da a tsakanin shi da Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai.
Amma kuma ana zargin wannan mai gida naka da watsar da matasan da sun ka taimake shi lokacin da yana neman a al'ummar Gusau su zaɓi shi.
Sanin kanka ne, a kowace irin mu'amala akwai abun da ake ce ma hankuri da jajircewa. Sannan cikin shekara 2 ni lissafa ma wa'in ga ayyukan da Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai yayi, in har yana iya yin su ga wa'inda ba su ba shi gudunmuwa ba, ya kake tunani ga wa'inda sun ka ba shi gudunmuwa har ya zamo yana iya biris da su? A tunanina sun yi gaggawa, kuma gaggawa aikin shedanci. Har yanzu ƙofa ba ta ruhe ba, suna iya dawowa a ci gaba da mu'amalar da su kuma a mance komi, domin shi Honorable Ibrahim Ibrahim bai har gobe ban taba ganin ya zanna majalisa ya buɗe baki ya soki gwamna ba ko gwamnati. Ban taba ganin ya zanna majalisa ya soki wani yaron shi wanda ya bar shi ba ko wani wanda sun kai mu'amala da shi, wanda irin wannan wallahi wahala gare su. Mu mun san wa'inda sun san mun san suna zagin gwamnati.
A ganin cewa kusan akwai yanzu mutum kusan shidda da ke neman wannan kujera a jam'iyyar ku ta APC.
Na'am.
Kuna da ƙwarin gwiwa cewa APC za ta tsayar da kuwa?
Ai abun da muke da shi da yaƙini shine in dai za a zo a bi kadin wa'annan ayyuka da mun kai, a bi su ɗaya bayan ɗaya, a bi kuma a bi tarihi. Ka san shi tarihi bai bacewa. A bi tarihi a ga menene wa'ancan mutanen suka yi baya, wani abu ne suka yi, wani aiki ne sun ka gabata, wani motion ne suka kai. Sannan kuma a ɗauko wangana namu na ɗan majalisar mu na Gusau ta ɗai, a bincika, a diba, a gani, sai a zaga hwaihwai, za a gane cewa tabbas Honorable Ibrahim Ibrahim Goyab, in ana promotion ya kamata a ɗauke shi daga majalisar jiha ma a kai shi ta tarayya saboda cancanta ta yi. Mu muna da wannan yaƙini.
Muna godiya.
Na'am.